Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin, kashi na 19, wato kashi na ƙarshe. Ni ma dai abin da na faɗa kenan a raina ina gani kin shigo aji, don kawai malami ya shigo ne yasa ban yi maganar ba, cewar Hamida. Murmushi kawai ta yi tana faɗin, sai ku mu ɗora kai tsaye. Bari na duba Suhaima. Au, wai zille mana zaki? Shikenan je ki, kuma muna nan zuwa ganin ɗakin amarya. Tunda ba a gayyace mu biki ba, sai daga baya muke ji a wajen Suhaima. To ku yi haƙuri, bikin ne ya zo ba shiri shi yasa. Tana gama faɗa ta sa kai ta wuce. Ni dai na burge ni, komai nata a natse, babu yawan surutu. Hafsat kenan, ni kuma haushi take bani wallahi, yanayin girman kai ne da ita. Ba girman kai bane Hamida, wasu haka Allah yake yin halittarsu. Za ki gansu shiru-shiru, miskilanci ne kawai. Allah dai ya kyauta, amma yin ko oho da mutane girman kai ni kam na ɗauke shi. Suna zaune akan kujera a harabar makaranta, Suhaima ta sa ta gaba da tambaya. Matar yaya, baki da lafiya ne duk kin rame? A'a, lafiya ta ƙalau. Na kira wayarki baki ɗaga ba. Wallahi na manta ta a gida. Sai da na shigo makaranta na kula. Wai dai ko duk kewar yaya ne ya sa ki wannan ramar? Duka ta kai mata da jaka tana faɗin. Ke ko? Idan za ki buɗe baki ki yi magana, ki buɗe. Idan kewarsa kike sai in ta masa magana a kai ki. Ke ni wallahi na ɗauka tare za ku tafi. Kawai na ji yana faɗa wa inna shi kaɗai zai tafi. Tashi ta yi tsaye, tana gyara zaman jakarta ta ce, Ƙarfe nawa za ki tafi? Ƙarfe 3. Yawwa, muna tare kenan. Don Allah idan an zo ɗaukar ki za mu tafi tare. Bata tsananta tambaya ba ta ce da ita to kawai. Daga nan suka rabu. Gidan su Nuruddin suka wuce har ita, sai dare direba ya mayar da ita gida. Ji take kamar ta yi zamanta a gidan har sai ya dawo. Bayan tafiyarsa, inna ta samu baba malam ta yi masa maganar Nana. Ni kan malam, anya yarinyar nan bata cikin matsala kuwa? Me kika gani? Duk ta rame, yanayinta na nuna kamar tana da damuwa. Tunda har kamar ne sai ki bar abin yadda yake. Bata zo ta faɗa ba, kin ga babu wata hujja. Kar kuma na ji kun yi magana da mijinta, bare hankalinsa ya tashi ya kasa aikin da ya kai shi. Ajiyar zuciya ta yi tana faɗin, shikenan, Allah ya iya mana, amin, an dama furar? Tashi ta yi tsaye, tana faɗin, na bar Suhaima tana damawa, bari na duba idan ta gama na kawo maka. Bayan fitar ta ya ci gaba da karatun Alƙur'anin da yake, tana dawowa wanka kawai ta yi, ta bi lafiyar gado, zuciyarta cike da damuwar rashin magana da Nuruddin. Ta kira wayarsa bai ɗaga ba, kuma har yanzu bai kira ta ba. Ko gama tunanin bata yi ba kira ya shigo wayarta, da murna ta mirgina ta sauka daga kan gadon. Wayar na akan madubi, dab da kiran zai tsinke ta ɗaga. Hello yayana, da izinin wa kika fita har kika tari ɗan acaɓa? Zuciyarta ta bada dum. Zama ta yi gefen gado zuciyarta na dukan uku uku. Tambayar ki nake, da izinin wa kika fita har kika tari ɗan acaɓa? Ka yi haƙuri, ba na faɗa maka zan tafi makaranta ba? Ta yi maganar cikin kuka. Da kika faɗa mini, wa na ce ya kai ki? To ai direban da kace ya kai ni, Anti Mina ce ta ce ya kai ta ofis, shi yasa na fita. Wani irin huci ta ji ya saukar, cikin kausasa murya ya ce, yanzu ba dan Allah ya sa Ahmad ya zo ba, da a bayan wani katon zaki hau saboda baki da hankali ko? Dan me ba za ki kira ni ki faɗa mini ba? Kuka ta sa masa mai sauti, tsaki ya tsinke kiran. Kwanciya ta yi akan gado tana kuka. Ya suke so na yi da raina ne? Ta yi maganar a zuciyarta tana jin wani irin zafi. Washe gari ta kira Suhaima a waya, tana ɗaga kiran ta ce, ba sai kun biyo ɗaukata ba, ku tafi kawai. Me yasa? Sai gobe zan shiga. Tana faɗa ta tsinke kiran tare da jefa wayar akan gado. Har yanzu ranta a ɓace yake. Mansura ta shigo ɗakin. Barka da safiya antina na. Yauwa barka. Yallaɓai Ahmad ne ya zo, yana falo ya ce a kira ki. Tashi ta yi tana faɗin, oke ina zuwa. Hijab ta sa, ta biyo bayan Mansura. Tsaye ta same shi. Ina kwana? Jiyowa yana kallonta. Lafiya lau, fatan kun tashi lafiya. Lafiya lau. Ka yi tsaye. Kiɗin mota ya miƙo mata yana faɗin, sauri nake, ga mota, Nuruddin ya ce a kawo maki. Hannu biyu ta sa ta karɓa. Na gode sosai, Allah ya ƙara arziki. Amin, aikin iya mota ko? Gyaɗa masa kanta kawai ta yi. Shikenan, Allah ya tsare. Sai a yi tuƙi a hankali. Mina ko da tun da ya bana na kiɗin motar take a tsaye, sai da zai fita ne ma ya kula da ita. A, uwar gida sarautar mata, ashe kina a kusa, ai na ɗauka kin tafi ofis, shi yasa ban ko neme ki ba. Munafurci dodo ne, yakan kuma ci mai shi ne. Dama ina za ka neme ni, tunda ba shi ne ya kawo ka ba.
Mamaki ya rufe shi. To ba ni na karzo mun ba, rataya aka bani, ni na tafi. Ta raka shi da tsaki. Nana ta juya za ta koma ɗaki. Mina ta ja dogon tsaki tana faɗin, aikin banza, duk wani tinƙahon da zaki yi kafin a yi maki an yi mani dubunsa. Sannan ni ba da mijin kawai na dogara ba, ina da abuna ga kuma uwa uba mahaifi, wanda wata ma a ƙarƙashin inuwarsa take. Ranta ya soma ɓaci, ta fara gajiya da halin Yaya Mina, hakan ya sa ta juyo tana kallonta ido cikin ido ta ce, Yaya Mina, ina kawar da idona ne daga abin da kike yi mini, ba don tsoro ba, sai don darajar da nake kallon ki da ita, ta yayata da muka taso gida ɗaya, amma na ga san ba kya fahimta. Koyaushe kina magana, uba uba, na gode wa Allah, uban nan ina da shi, ya tafi ne inda kowa ma sai ya tafi. Kin ga kenan babu sauran gori, tunda rigar kowa ce. Miji kuma ai shine abin tinƙaho, domin shine aljannata. Macen da ta san kanta da miji take takama, ba da uba ba. Tana gama faɗa ta wuce ɗaki, ta bar Mina a tsaye tamkar iccen da aka dasa. Mamaki ya rufe ta. Lalle kuwa, wuyan yarinyar nan ya riƙa, ya kuma isa yanka, wato in faɗa ta faɗa. Da mamakin Nana ta fita ofis, tunda ta je ɗaki ta kwanta tana ajiyar zuciya. Dan Allah ya gani ƙarfin hali kawai ta yi wajen yi wa Yaya Mina magana, amma zuciyarta a matuƙar tsorace take. Ta gama fahimtar dole sai ta cire tsoro ne, za ta zama mai ‘yanci a gidan mijinta. Bata ce bata yi farin ciki da kyautar motar da aka yi mata ba, amma har yanzu tana jin haushin faɗan da ya yi mata, wanda sam ya ƙi karɓar uzurinta. So take ta kira shi, sai dai tsoro take ji, gani take kamar faɗan zai sake yi mata. Da yamma ya kira ta, tana ɗauka kusan a tare suka yi ajiyar zuciya. Wato idan ban kira ba, ba za ki neme ni ba, bare har ki bani haƙuri ko? To ai kai ne ka ƙi saurare na kana ta faɗa. Ta yi maganar a shagwaɓe, raina ne ya yi matuƙar ɓaci. Ko da wasa, kar ki sake gigin hawa ko da a daidaita ne, bare kuma ɗan acaɓa. Ka yi haƙuri, insha Allah ba zan sake ba. Jiyan ma dan na rasa yadda zan yi ne. Ya wuce, fatan kina lafiya. Lafiya lau. Na ga mota na ji daɗi sosai, na gode. Allah ya ƙara yalwar arziki da lafiya da rayuwa mai tsayi. Amin dan isar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaushe za ka dawo? Kin yi kewata ne? Murmushi ta yi tana rufe fuska kamar yana a gabanta. Kin yi shiru, irin sosai ɗin nan ma kuwa. Allah sarki, gashi kuwa ko yanzu da saura, wata ɗaya fa zan yi. Cikin shagwaɓa ta ce, ni gaskiya a'a, haba, wata fa. Kar ki yi min kuka, da wasa nake maki. Ba jimawa zan dawo, ina kewar my queen sosai. Tana dawowa makaranta ta tarar da motoci a gidan. Ko ba a faɗa ba tabbas Nuruddin ne ya dawo. Cikin ɗoki ta yi fakin, ko jakarta bata ɗauka ba, ta fito mota da sassarfa ta shiga ciki. Tana zuwa babban falo ta gan shi a tsaye, sanye da kayan sojoji, ya ba ƙofa baya, da sassarfa ta ƙarasa wajensa, ta rungume shi ta bayansa. Oyoyo! Da murmushi a fuskarsa, ya juyo da ita gabansa, yana kallon fuskarta tare da tsinke kiran. Ya ɗauke ta cak, yana juyi da ita kamar wata 'yar bebi, sai dariyar farin ciki take. Sam bata kula da Mina ba, shi kansa ya manta da tana zaune a falon. Aje ta yayi yana shafa fuskarta ya ce, bayan sallan azahar, daman na yi muku zuwan bazata ne. Fitowar nan da na yi zan tafi makarantar ku ne. Ashe kina hanya, shine baka kira ni na dawo ba? Awanka haka fa. Ta nuna masa yatsunta uku. Kana gari ban sani ba. Riƙe kumatunta yayi tare da haɗe fuskansu, yana faɗin, yi haƙuri, ba zan sake ba. Ya kai bakinsa a bakinta, suka jiyo ƙarar abu, da sauri ya janye daga jikinta. Mina ce ta fasa kwaf ɗin gilas ɗin da yake hannunta, ta bar falon da gudu, tana kuka, riƙe kansa ya yi. Ya salam, gaba ɗaya kin ruɗa ni, ina zuwa. Bai jira jin me za ta ce ba, ya bi bayan Mina da sauri, hakan ya sa ta ji wani irin abu ya tsaya mata a zuciya. Cikin jin haushi ta nufi ɗakinta, ko ruwa ta kasa sha, saboda wani irin ƙololon abu da ya tsaya mata a zuciya. Yana zuwa ya samu tana zaune gefen gado, zama ya yi kusa da ita. Ki yi haƙuri, me kai mini da kake bani haƙuri? Kawai tozarta ni kuke so ku yi, da son ka nuna mata ni ɗin ba kowa bace a wajenka. Ba na so kina wannan tunanin. Sam ba hakan ba ne. Yanzu dai ki yi haƙuri. Bayan hannunta ta sa tana share hawayen da suke fuskarta ta ce, a ɗakin wa za ka kwana? Shiru ya yi. Ka yi shiru, sati ɗaya ya kamata na yi kafin na dawo wajenki. Kin ga kuma ban cika sati ba na yi tafiya. A ɗakin ta ya kamata na sauka. Murmushi ta yi mai cike da takaici ta ce, dama na sani, hakan za ka faɗa, sai dai ka san sam babu adalci a cikin wannan maganar taka ko? Menene na rashin adalci a ciki? Tun da ka yi tafiya, ai kwanakinta sun riga da sun tafi, don haka ni ba ruwana, rana ta ce, sai dai idan ci da ƙarfi za a yi mini shikenan. Shiru yayi ya ma rasa mai zai ce.
Kiran sallar magariba ya sa ya miƙe yana faɗin, "Ki haramar sallah, zan tafi masallaci." Tun bayan da ya tafi wajen Mina, bai ƙara waiwayar wajenta ba, hakan ya sa ta ji ba daɗi. Bayan ta idar da sallan isha, ta yi wanka ta shirya cikin ƙananan kaya, riga da wando, hijab ta sa har ƙasa, ta fito harabar gidan ta buɗe motarta, ta ɗauko take away ɗin da ta yi a hanyar ta dawowa gida, tare da jakarta da ta bari, ta baje falon tana ci. Ya shigo ya zauna dab da ita. "Sannu da zuwa," ta faɗa fuskar ta ba yabo ba fallasa. Murmushi ya yi a ransa, yana faɗin, "Na yi laifi kenan. Masallaci na tafi shi yasa kika ji ni shiru. Kin yi kyau sosai," ya faɗa yana shafa wuyanta. Murmushi ta yi ta kwanto da kanta a kafaɗarsa. "Me kike ci ne?" Ya janyo robar abincin, tuwon shinkafa miyar taushe. Kallon ta yayi yana faɗin, "Abinci a robar take away? Me yasa?" Ƙasa ta yi da kanta. "Menene?" "Da zan dawo ne na biya na saya. Babu shinkafa ne a gidan? Ko kayan cefane ne ya ƙare ban sani ba." Cikin natsuwa ta yi masa bayanin abin da ya faru. Ransa ya yi matuƙar ɓaci. "Kenan tun da na tafi sayan abinci kike?" "Eh," ta bashi amsa a taƙaice. "Don me baki faɗa mini ba?" "Ka yi haƙuri. Taso mu je." Ya ja hannunta zuwa babban falo. "Zauna ina zuwa." Ɗakin Mina ya shiga. Jim kaɗan suka fito tare ranta a ɓace. Zama ya yi gefen Nana. "Zauna," ya ce da Mina da ta yi tsaye. Zama ta yi gefensa. "Maimaita abin da kika faɗa mini yanzu." Ta sake faɗa masa, ya kai dubansa ga Mina. "An yi hakan? Daga dawowarsa za ki yi mini sharri?" Ta yi maganar fuska a ɗaure. "Duk abin da na faɗa, ban rage ko na ƙara ba, kuma a gaban Mansura aka yi komai. Za a iya kiranta a tambaye ta, kuma ni da bai gani ya tambaye ni ba, da ba zan faɗa masa ba." Munafurcin banza, an yi ɗin, ƙarya na faɗa, kicin ɗin ba nawa ba ne, kayan da suke ciki na waye, ko garar ai ubana ne ya saya, ba na wata ba, ba ita kika musgunawa ba, ni kika musgunawa da zubar mini da mutunci, da rufin asirina da komai, a ce matata na sayan abinci a waje? Haka ranar kika sace ta fita waje neman abin hawa, na yi maki shiru ne kawai, kin yi na farko, kin yi na ƙarshe, idan har kika sake mini irin wannan kuskuren, wallahi zan ɗauki mataki irin wanda baki taɓa tunani ba. Shikenan kin ji daɗi, kin haɗa ni da mijina, dama burinki kenan, sai ki zuba ruwa ƙasa ki sha. Ka nuna mata ni ɗin ba kowa bace a wajenka, ka zubar mini da mutunci a gaban ƙaramar yarinya. Ta yi maganar tana kuka. Kika dai zubar wa kanki da mutunci. Idan kin riƙe girmanki a wajenta, kin taimaki kanki. Idan kuma kin ci gaba da zubar da kanki a wajenta har ta zo ta raina ki, ke kika janyo. Kicin nawa ne, kowa na da iko da shi, kamar yadda kike matata, hakan take matata. Gara kuma da kike faɗa, ni aka kawo wa. Idan ni zaki goranta wa sai na ji. Tashi ta yi ta bar falon a zuciye, bin bayan ta yayi da kallo har ta ƙurewa ganinsa. Juyowa yayi kan Nana da ta yi wuri-wuri, duk sai ta ji ba daɗi, da ta sani da bata faɗa masa ba. Kar ki sake ɓoye mini abubuwa irin waɗannan. Idan kuma kika sake, sai ranki ya ɓaci. Ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Idan Allah ya kai mana rai gobe, zan sa maki kayan abinci a kicin ɗin da yake sashinki. Kai kawai ta gyaɗa masa. Daren Nana sai juyi take, wani irin kishi ne ya rufe ta. Ji take kamar ta yi kuka. Allah ne kaɗai san me yake yi mata. Wayyo ƙaddara, me yasa Nuruddin bai zama nata ita kaɗai ba? Kamar yadda suka yi burin kasancewar hakan. Ta yi maganar a zuciyarta tana juyi, sai bacci ɓarawo ne ya sace ta a daren. Bayan kwana 2 ya dawo ɗakinta, ta karɓe shi da farin ciki tare da danne kishin da take ji. Ranar Asabar tana kicin ɗinta, tana girkin rana. Suhaima ta shigo da murna ta rungume ta tana faɗin, "Wai, yau kam sai an mana ruwa, Suhaima a gidan nan?" Sakinta ta yi tana dariya ta ce, "Kin san ni ba laifina ba ne, in nace take hana ni zuwa, wai tana tsoron kar wata fitina ta tashi sanadin zuwa na, tunda ta san halina. Yanzu ma na yi sa'a su yaya Balaraben ya za su zo, shi ne fa ta bar ni da ƙyar. Haka fa momi ta hana su Hajara zuwa gidan nan, tunda na zo ko sau ɗaya ba su zo ba. Wai tsoro take ji, tunda ko can gidan haƙuri take da Hajiya, daga ita har su Hajara, kullum sai mita nake, amma ta ƙi barin su su zo. Allah dai ya yi masu sauƙi, abu ne an riga da an yi, ba za a haƙura a rungumi ƙaddara ba? Amin. Ina su yaya Balaraba? Mu je suna sashin yaya Mina. Kama mini dai mu ƙarasa girkin, dama saura kaɗan, kafin nan sun shigo nan ɗin. Ta ɗauki salat tana gyarawa ta ce, "Wai har yanzu zaman naku sai a hankali? Ai ba za ta taɓa sauyawa ba, shi yasa na raba kaina, ba na shiga sabgarta, kowa ya yi sha'aninsa. Allah ya kyauta, irin wannan zaman akwai wahala fa, tunda ba abu ne na ɗan lokaci ba, sai mutuwa." Tana zuba shinkafa cikin kula ta ce, "A kwana a tashi ai za ta gaji, ta daina." Watan Ramadan ya shigo ya raba rabi, babu zato ba tsammani ya ce za su je umra. Murna kamar me, ana gobe za su tafi Mina ta sa rigima.
kasancewar a ɗakin ta yake. Don me ni ba za a tafi da ni ba sai ita? Saboda ke ɗin na je da ke ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Hajji wannan mun je da ke sau biyu. Ni wallahi ba zan yarda ba. Dole ka barta, ko ka fasa tafiyar, ko kuma ka tafi da mu duka. Ba ko ɗaya da zan yi a cikin abin da kika faɗa. Ni na ajiye ki, ba ke kika ajiye ni ba, da za ki dinga bani umarni ina bi. Tafiya ce babu fashi insha Allah. Yana gama faɗa ya sa remote ya rage ƙarfin AC, ya kwanta tare da juya mata baya. Ita ma bayan ta bashi, tana ta masifa, ko cikanta bai ce da ita ba, har bacci ya yi awon gaba da shi. Washe gari jirgin ƙarfe 6 suka hau, suka bar garin Kaduna zuwa Legas. Da yamma suka hau jirgi zuwa ƙasa mai tsarki. Farin ciki kamar mai a zuciyarta, yau za ta wajen ma'aiki. Bayan sun yi umra an gama hidimar sallah, suka wuce Malaysia, akwai taron da za su yi a can. Wannan yasa daga Saudiya suka tafi. Satin su ɗaya a can suka diro Najeriya. Kasancewar shigowar safe suka yi, hakan yasa ta sha baccin rana, sai bayan azahar ta farka, ta yi wanka haɗi da sallah, sannan ta shiga wajen Mina. Kallo ɗaya ta mata ta kawar da kanta, haɗi da yin tsaki. Hakan yasa ta juya jiki a sanye ta bar ɗakin. Bayan kwana 2 da dawowarsu ta kai mata tsarabarta, tana faɗin, "Yaya Mina, ga tsarabarki." Ta mata banza, ta ajiye akan kujera za ta bar falon, ta daka mata tsawa. "Dawo ki ɗauki tsiyarki, ba na so, ke kin san na fi ƙarfin wannan tsiyar irin mayu kawai. Idan ba kya so ki kai bola, ki kuma faɗa mini wa muka ci da har muka zama irin mayu." Ta mayar mata da magana rai a ɓace. "O, lallai fa, an yi baki ashe. To bari ki ji, bari ganin kin haɗa gado ɗaya da ni, ki yi tunanin za ki yi mini rashin kunya, wallahi yanzu sai na naɗa miki na jaki. Mu dai naɗa wa juna, na daina yi maki kara, tunda ba kya gani, ni wallahi daga yanzu ba zan sake ɗaga miki ƙafa ba, in har kika ce as, zan ce cas." Nuruddin da yake tsaye bakin ƙofa, ya yi gyaran murya, da sauri suka kalli ƙofa. "Sannunku." Sun kuyar da kanta ta yi ƙasa, ƙarasa shigowa ciki ya yi, ya zauna yana faɗin, "Ki zauna." Zama ta yi tana fuskantarsa, "Ki ba ta haƙuri," ya ce da Nana yana mai kafe ta da idanu. "Amma kana ji fa, ita ta fa." Na ce ki ba ta haƙuri. "Ki yi haƙuri," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Kar na sake jin irin wannan a gidan nan, kin ji ko?" "Eh, ka yi haƙuri." Juyawa ya kan Mina yana faɗin, "Ba na son wannan zaman da kuke. Don Allah, ku haɗa kanku, ko don kwanciyar hankalina." "Baka so kwanciyar hankali ba, tunda har ka auro yarinyar da na rena da hannuna, uwata ta sha wahalar renonta, saboda ita ce shugabar 'yancin amana, ta auri mijina." Tashi na ta yi ta fita falon, don idan har ta ci gaba da zama, tabbas komai za ta iya faɗa. Ita ta gaji da halin yaya Mina. Kin gani ko abin da nake guje miki ma, ki janyo wa kanki reni a wajenta. Kin ga ta fara gajiya da halinki. Dama hakan nake so ai, na fi so ta ce za ta mini rashin kunya, ta ji a jikinta. Miƙewa ya yi tsaye yana faɗin, "Kar ki kuskura ki yi wannan gangancin dukan mini mata, tabbas za ki sha mamaki." Bai ko saurari abin da take faɗa ba ya sa kai ya fita. Zaune ya same ta falonta, ya zauna dab da ita yana faɗin, "Me yasa za ki biye mata?" "To ni na rasa ya zan yi ne, ina iya ƙoƙarina da kawar da kai, amma so take lallai sai ta ƙure haƙurina." Ajiyar zuciya ya yi kafin daga bisani ya ce, "Ki mini alfarma, kar ki sake cece kuce da ita, ba na so." "Ba zan sake ba da yardan Allah." Ya rungume ta yana faɗin, "Na gode." Tun daga lokacin ta sa a ranta ba za ta sake shiga sabgar yaya Mina ba. Tana kwance akan ƙirjinsa, yana wasa da kitson kanta ya ce, "Albishirinki." "Goro," ta faɗa tana kallonsa. "To a bani." Riƙo hannunsa ta yi, tana wasa da yatsun hannunta ta ce, "Fara faɗa, idan na ji girman albishir ɗin, ai sai na san girman goron da zan bayar ko? Wannan wayo ne fa." "Ba wani wayo fa. Shikenan, yayar Mina tana da juna biyu." Ihu ta sa tare da tashi zaune. "Wayyo Allah, don Allah da gaske? Na taɓa yi maki irin wannan wasan ne? Watan cikin 2." Rungume shi ta yi tana faɗin, "Alhamdulillah, na ji daɗi sosai. Ubangiji Allah ya inganta. Amin. Saura ke ma ki zo ki bani bebi." Waye fuskar ta yi a ƙirjinsa. Murmushi yayi yana faɗin, "Ba wani ɓoye fuskan da zaki yi. Ƙara himma zan yi, kin ga sai ku bani ‘yan biyu kusan a tare ko? Yanzu dai faɗa mini me kake so na baka a matsayin goro, wannan kyakkyawan albishir da kai mini. Kawo kunnen ki ji." Ta matsa da kunnen dab da bakinsa. Fito da idanu ta yi, wata irin kunya ta rufe ta. "Su dai maza ba kunya. Kin yi shiru." Maganarsa ta dawo da ita daga zancen zucin da take. "Kin je kin duba Mina kuwa?" Nuruddin da yake shirin fita ofis ya yi maganar idanunsa a kanta. "A'a, ba ta da lafiya ne?" Na rasa wani irin zama kuke. Kuna zaune a gida ɗaya, amma babu wanda ya san halin da ɗan uwansa yake ciki. Da zazzaɓi ta wuni jiya, har ƙarin ruwa aka yi mata.
Fito da idanu ta yi tana faɗin, "Wayyo, ban sani ba wallahi, Allah ya bata lafiya. Dama ina zaki sani, tunda kun ɗora wa kanku larura, har ke kina da laifi, ya kamata a ce kina shiga wajenta, ko da gaisuwa ce. Ka yi haƙuri, ko na shiga bata kula ne shi yasa na daina shiga. Ki dinga shiga, ko bata kula ki, yau da gobe za ta kula ki ɗin. San bana jin daɗin irin wannan zaman da kuke. Da yardan Allah zan bi umarninka, ka yi haƙuri." Ki siya mata akan labbanta. Allah ya yi maki albarka. Na tafi sai na dawo. Amin. Allah ya tsare ya dawo mini da kai lafiya. Yauwa, zancen zuwa gida baka ce da ni komai ba. Ki gaida momi. Da murmushi ta amsa masa, za ta ji. Sai da ta shirya sannan ta biya ta sashin Mina, ta samu tana kwance akan gado. Ta tsaya gefen gadon tana faɗin, "Sannu yaya Mina, yaya jikin?" Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Ta amsa fuska ba yabo ba fallasa. Ɗakin ya yi shiru na ɗan lokaci. Nana ta katse shirun tana faɗin, "Zan tafi gida, ban sani ba ko kina da saƙo?" A'a, ta faɗa tare da gyara kwanciyarta, ta bata baya. Jiki a sanye ta fice ɗakin. Kwance take kan gadon momi, su Hajara suna zaune gefe, suna ta fira. Momi ta shigo tana faɗin, "Wakin kuwa shiga wajen Hajiya?" Tashi ta yi zaune idanunta akan momi da take zama gefen gado ta ce, "Ni wallahi momi ba na son zuwa, duk sanda na je sai ta faɗa mini abin da zai ɓata mini rai." To ya za ki yi bayan ki yi haƙuri, ki kuma dinga tuna baya, ta nuna maki ƙauna da kuma riritawa, a yanzu kuma sai ki mata uzuri. Saukowa ta yi daga kan gadon, ba dan ranta ya so ba, za ta tafi Hajara ta ce, "Na manta, tun ɗazun na ga fitarta tare da su Hafiz." Ta koma ta zauna tana faɗin, "Hutaroro, Allah ya shirye ki to, ki kira mijinki ki faɗa masa da an yi sallan azahar gaba ɗayan mu za mu tafi gidan Inna Asabe, mu yi mata ta'aziyar rasuwar mijinta." Wayyo bawan Allah, yaushe ya rasu? Yau kwana 2 da rasuwarsa. Allah sarki, Allah ya ji kansa da rahama. Gaskiya dan dai mutuwa ce, Allah da ba za ni ba, matar da ba son ki take ba. Ki daina riƙe abu a ranki, ai komai ya wuce, ko yanzu alhamdulillah mu ne a sama, aka ce hassada ga mai rabo taki ce, mu dai sai dai mu ce alhamdulillah. ‘Yan biyu ta shigo da jalof ɗin taliya, ta ji kifi sai ƙamshi take, ƙamshin na shiga hancinta, nan take zuciyarta ta hautsi ne, da sauri ta sauka daga kan gadon, ta faɗa ban ɗakin momi, tun kan ta kai ta fara amai. Momi ta bi bayan ta hankali tashe, tana faɗin, "Subhanallah, dama baki da lafiya ne?" Ko magana ta kasa, sai da ta amaye komai, ta dawo sai yunƙuri take, sannu suke ta yi mata, momi ta taimaka mata, ta wanke baki da fuska, suka fito Hajara ta shiga ta gyara banɗakin. "Momi, ba na son warin kifin nan, wayyo, ki ce ta fita da shi, ko ganinsa ba na so na yi." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka, tana sake wani yunƙurin. "‘Yan biyu, maza fita da abincin nan." "To momi, dama baki da lafiya ne?" Tana toshe hanci da zanin gado ta ce, "Tun jiya nake ta amai da ciwon kai, ban faɗa masa ba ne, gudun kar ya hana ni zuwa. Allah ya sawwaƙa, ya kuma inganta." Ta yi maganar zuciyarta cike da farin ciki, ta kusa yin jika. Wunin ranar kwance ta wuni sam, jikinta babu wani ƙwari. Bayan Isha ta kira Nuruddin, ta faɗa masa ya zo ya ɗauke ta. A hanya suna tafiya ta kwanta jikinsa, ya ji jikinta zafi rau, ya runkufo da kansa wajen kanta, yana tambayar ta, "Yaya na ji jikinki da zafi, baki da lafiya ne?" "Kaina ciwo kamar zai rabu biyu," ta faɗa tana sa masa kuka, hankalinsa ya yi matuƙar tashi. "Sonda mu je asibitin Ahmad, please." "Okay sir." Kiran wayar Ahmad ya yi, yana ɗagawa ya ce, "Kana ina?" "Ina asibiti, amma yanzu zan tafi gida. Ka jira ni, gani nan zuwa." Yana gama faɗa ya tsinke kiran, sai sannu yake mata. Bayan sun isa Ahmad ya duba ta, tare da yi mata tambayoyi, da ƙyar take iya bashi amsa. Abun awon fitsari ya ɗauko ya bata yana faɗin, "Ki shiga gaban ɗaki nan, ki yi fitsari, sai ki sa wannan ɗin." Ya nuna mata yadda za ta yi, ta karɓa ta miƙe jiki ba ƙwari. "Ko na zo na raka ki?" Ya yi maganar idanunsa a kanta. Kunyar Ahmad ya sa ta ce za ta iya, cikin ƙarfin hali ta shiga banɗakin. Tana shiga Ahmad ya zungure masa kai yana faɗin, "Namijin duniya, wato dai ba a fagen yaƙi kawai kake da jarumta ba, har a can. Kai faɗan iska ne, me yake damun matata? Ina taya ka murna, a cikin shekara ɗaya za ka samu kyawawan babies. Wai da gaske kake?" "Sosai kuwa, ba wasa a magana ta jarumi." Fitowarta ne ya sa Ahmad shiru, tare da karɓa ya yi murmushi, yana faɗin, "Alhamdulillah, ina taya ka murna, Ubangiji Allah ya inganta mana." Ɗaukar ta ya yi cak, yana juyi da ita, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, kai fa baka da kunya a gaban idon nawa." Rufe fuskarta ta yi da hannayenta, kunya kamar ƙasa ta buɗe ta shige. Ta Tare suka fito da Ahmad bayan ya rubuta mata magani. Daren ranar sai ririta ta yake, motsi kaɗan ya tambaye ta menene, me take so, me yake damunta. A ranta sai godiya take ga Ubangiji da ya mata kyautar miji na gari mai son ta, ya kuma ƙara mata da kyautar da kuɗi ko mulki baya baka, wato ciki. Fatanta Allah ya raba ta da shi lafiya, ya kuma ba su mai albarka. Mijina, na'am matata farin ciki na, me kike so? Shikenan yanzu ba zan tafi hajji ba. Shafa fuskar ta yayi yana faɗin, ki yi haƙuri har sai bayan kin haihu, idan kin yaye sai ki tafi. Amma yanzu wata 2 ɗaya yayi saura a fara tafiya, kuma baki da lafiya. Aikin haji ba abu ne ƙarami ba, zai baki wahala da jinjirin ciki. Allah ya kai mu, amma ban ji daɗi ba na sa rai. Kar ki wani ji ba daɗi, alkhairi ne ya hana ki zuwa. Kuma idan da rai da rabo za ki je da yardan Allah. Kwanciya ta yi akan ƙirjinsa tana faɗin, I love you. Yana shafa kitson kanta ya ce, love you my beautiful wife. Tammat bihamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka anan muka zo ƙarshen wannan littafi. Na gode wa Ubangiji Allah da ya bani ikon kammala karanta wannan littafi mai suna Nuruddin. Kuskuren da yake a ciki, Allah ya yafe mana. Allah ya sada mu da alkhairin da yake cikinsa. Alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka duka anan zan bar ku, sai dai in ce da ku mu haɗe a sabon littafin da zan karanto muku na gaba. Naku ne a koda yaushe Mutta Jalingo. Ku dai ku kasance masu yi mana subscribing da liking da kuma comment sannan da share. Muna matuƙar godiya, kuma huta lafiya.